Sanadin caca, kashi na biyu. Kai Taska, ina kuka samo kajin nan? Oga Goje, a sansanin wani ɗan Fulani ne nan gefen gari. Dama akwai kaji kuka gasa mana zomo jiya? Har da ce mun babu komai a cikin garin nan banda wa'incan karasiyoyin? Cikin ɓacin rai ya magana yana hararar Taska, wanda yake nazari yana sinne kai. Al'adarsu ce dama a babbaka wuta a gasa kajin mutane da kuma awakinsu idan sun yi dare ba su koma gida ba. Duk garin kowa ya san yaran Goje da cinye dabbobin mutane. Gashi babu wanda ya isa ya ce kanzil. Kai ma da ana ci babbaka ka za su yi su cinye. Yaransa samari masu tasowa duk ya mai da su yaransa sai abin da ya ce. Wani abin takaici ka kai ƙara wajen sarki babu abin da za a yi. Dan in duka ne ko ɗauri, yanda ka san ka ɗaure itace haka za ka gani. Shi kansa sarkin ‘ya'yansa uku duk yaransa ne, sai abin da ya ce shi za su yi kamar ubansu. Idan aka masa horo haka zai hana su zuwa gida har tsawon wata guda. Matansa haka za su dinga ɗaga masa hankali, dole sai ya janye abin da ya ce. A zaune yake akan wata kujera a tsakar dajin ta fatan awakin mutane. Da ba shine shugaban dabar ba. Wani mutum ne mungu, baƙin ƙirin da shi da ya zo daga Sudan. Gaba ɗaya duk ya takura musu komai daga shi sai kansa. Goje ko shekara bai yi ba da zuwa garin shi da iyayensa. Tun da farko dama bai ɗauki rainin hankalin Dambazau ba, shugabansa a lokacin. Kullum cikin sa'insa suke. Har Goje ya nasarar yanke maƙogaransa wata rana ya zama shine sarkin dawar. Shekara 2 baya kenan. Abubuwa da dama sun faru lokacin. Kowa a garin banda kama sunan Goje babu abin da yake yi. Takuri da matsi ya ƙara yawaita a garin. Yayin da su kuma yaransa suka fara fantamawa suna yin yadda suka ga dama. Saboda yanda Goje ya ba su lasisin yin yadda ransu yake so a duk sanda suka ga dama. To da cinye kazar yayi a bakin sa ya zuge tsokar kafin ya wullar da kashin. Shege, dama yana da kaji bula-bula haka ya bamu muke cin zomaye? In dai bai yi ƙara ba ku dinga ɗebo mana uku a kowace rana. In yi magana ku ce ya zo ya same ni. ‘Yan kare da jajayen kunnuwa sai su yi ta tara dabbobi yahu mutum yana tsinkewa in ya gani. Su ba su ci ba su ba su ba mutum ba. An gama oga Goje, ai sai ma ka gansu da rai, manya-manya fa. Na ji an ce wai kawun Ragaris ne. Ya faɗa yana kallon wani saurayin Bafulatani a gefensa, riƙe da kwari da baka a hannunsa. Ragaris ka ce dukiyar ku muke shirin hawa kai. Ka ji na ce ba kwa ci ko? To ya zan yi, haka kuke, sai dai ku yi haƙuri. Oga kenan, ai bai daɗe da dawowa ba ne. Da ni kaina sai na fi haka. Dan a bayan kwanaki kam dole zan more. Shege ɗan kawu. To tsugunna ka dangwala arziki. Ai oga wani dangwala arziki ma sai matar oga ta zo gida, za mu yi shagali. Dariya saka saka da shewa, amma lokaci ɗaya Goje ya turɓune fuska yana muzurai. Wani kallon tsare rai yayi wa Taska, har hakan ya saka shi haɗiye naman da ya saka a baki. Taska ka iya bakinka fa, kana son kwana da fatar bakinka? Yaushe ne ya fara shiga tsakanina da kai da kake haɗa ni da mace? Har da wani za ku yi shagali. Ai na ji haushi ɗazu. Wai me yasa ma ban cire wani tsohon ƴan marina ba? Kamar ni ya caca da ni ba ko sisi? Kuma har yana saka ran cinye saniya ta wai? Kut! Seluba fa yake son cinyewa fa wai a caca. Kuma wai har da fansar saniya ta da wata gajarabul ɗin ƴarsa. Kai ya janyo mata ma, a rada za ta ci ƙaniyarta ne muddin ta taka gona ta. A yi haƙuri oga, ba zai sake faruwa ba. Taska ya faɗa yana sunkuyar da kai. Jefa naman hannunsa ya kan ganyen da yake gabansa. Ya tashi daga kan kujerar tasa yana gyara zaman wandon jikinsa. Ta saman wutar ya tsallaka maimakon ya bi ta gefe. Bai waiwayo ya kalle su ba har ya kule cikin jejin. Sauran yaran kowa ya kalli Taska yana jiye masa. Kai Taska, wallahi jagos ne. Kalli fa yanda ka kunna shi. Ka san fa yau ya zuƙi hayaƙi da yawa a sama yake over. Da alama tun da ya nufi gidansa na jeji to sai ta Allah kenan. Ranar fa da na bi shi gurnani na ji yana yi a cikin ɗakin. Anya kuwa oga Goje mutum ne kuwa? Dukkaninsu mai bayanin suka zubo wa ido saboda jin abin da ya faɗa. Ɗaya daga cikinsu ne wanda tun ɗazu bai yi magana ba yana gefe, wato Tunga, kuma shi ne na hannun daman Goje, ya fi sanin sirrinsa fiye da su. Kai Ragarus ka fiye surutu fa. Da alama so kake saka ka shiru na har abada. Kuma in na sake ji kana bibiyar sawunsa na abin da yake yi sai na faɗa masa. Tam. Mazaje, mu gama mu tafi gida. Oga na san ba zai dawo ba sai gobe. Kun san kuma muna da 'yar tsamar da za mu buga da 'yan solo gobe tunda sun kalubalance mu. Dukkaninsu suka yi shiru da zancen. Amma daga yadda Tunga yayi magana, to akwai kamshin gaskiya a maganar Ragaris kenan. Tafiya yake yi kansa tsaye cikin dajin, duk da dare da kuma rashin haske da kuma hanyar duk ciyayi da itatuwa, amma haka yake jefa kafafunsa ko a jikinsa. Kana gani ka san hanyar da ya yadda kafafunsa su kai shi ne. Ya ɗan yi tafiya mai nisa kafin ya fara haɗa hanya yana dafe kai. Wani numfashi ya fara saki daga ƙirjinsa wanda yake ba da sauti mai diri. A haka yana tafiyar da ƙyar cikin jarumta har ya isa gaban wata bukka ita kaɗai a cikin dokar dajin.
Buɗe ƙyauren yayi ya faɗa cikinta. Ɗakin baƙin ƙirin, an yi masa yaɓe da baƙin fenti na shuni. Wani buzu ne a tsakar cikin bukka shi ma baƙi. Bayan haka babu komai a cikin ɗakin. Faɗawa ya kan buzun yana riƙe kai tare da fitar da wani ƙaraji kamar na karshiya. Ya daɗe a wannan yanayin yana birgima kafin ya fara fitar da wani numfashi mai nauyi. Buɗe idanuwansa yayi wanda suka yi kamar garwashi saboda jan da suka yi. Ɗakin ya zuba idanu kamar mai nazari. Can kuma sai ya tashi ya zauna. Buzun ya ɗaga ya ɗauki tabar wiwi ya kunna mata wuta. Ya mata wata iriyar zuƙar hauka tana shiga kansa na tsawon lokaci. Kamar an tsikare shi ya sake jefar da ita yana riƙe kai. Da alama dai wata ƙara ce yake ji wanda kunnuwansa ba sa son hakan sam. Ya saki kunnen ya faɗi a wajen kamar matacce ko numfashin kirki baya iya yi. Sumaima a mahangar gani. Dare ya yi sosai, baka jin komai sai ƙarar jemagu da kuma karnuka. Wasu na gida ne kamar mu, wasu kuma na makwantai. Ba na son haushin karnuka ko kaɗan. To amma kuma ya zan yi da saurayin kakata? Shi kansa wanda ake shirin ɗaura min ƙaddarar tasa, ya fi kowa yawan karnuka a yankinmu. Tashi ne na zauna ina kallon ɗakin namu. Ba wani girma ne da shi ba, amma yaran da suke ɗakin Allah ya yi yawa da su. Ba za ka ce ga takamaiman adadinsu ba, saboda wani lokacin suna raguwa, yayin da wani lokacin kuma yawansu yake haura misali, kamar dai yau. Dan duk matar gidan da mijinta yake ɗakinta, to nan take koro ‘ya'yanta su kwana. Su kwana suna birgima suna fitsari, a bar ni da gyaran ɗakin kullum kamar ibada. Da cikin ɗakin ne ce babba. Na yi rayuwa a ɗakin da ‘yan matan gidan. A hankali aka fara auren su har suka ƙare kaf, saura ni kaɗai. Sai kuma zaurawa waɗanda suka dawo daga gidan auren nasu. Amma su ba sa yarda su shigo wannan akurkin kwana. Ba ƙara haushin kare ko kuma kwartin yara ne ya hana ni bacci ba, face abin da ya faru. Tun ɗazu na yi na yi na rintsa amma na gagara. Ko na yi niyyar baccin babu wanda nake gani sai fuskar Goje mai kama da dodo. Ina ga kaf gidanmu babu wanda ya kai ni tsoronsa. Ban sani ba ashe da shi zan ƙare rayuwata. Anya ko na bari a kai ni wajensa wani satin? Zuciyata da take suya ta yi min wannan tambayar. Abu biyu suka zo min kaina. Shin na gudu ko kuma na kashe kaina? Dukkaninsu ba abu ba ne mai kyau. Amma idan na bari aka kai ni ya kashe ni shikenan na rataya a kansa ko? Na tashi daga kan katifata bayan na ɗauke cinyoyin yaran da suke kaina. Tsakar gidan na fito ina kallon taurari da kuma farin wata. Su kam sun ji daɗinsa sai haske suke yi. Koyaushe zan ga haske nima a rayuwata oho. Hankalina yana wajen kallon sama sai kuma na jiyo kamar alamar motsin mutum a kewayen dabbobi. Gabana ne na ji ya buga. Me mutum kuma yake a turken dabbobi da wannan tsohon daren? Da kaman ba zan ƙarasa wajen ba kar na je aljani ne na yi gamu. Sai kuma zuciyar gulma ta zugo ni, na ɗanye ta maza na nufi kewayen. A hankali nake tafiya ina sanda har na iso daidai wajen ta baya. Tsugunnawa ne na ɗan kasa kunnuwana don na ji me ake cewa. Murya Inna Ramma da kuma matar baba ta biyu. Ita da Inna Atika matar kawu Ɗahe. Ko me kuma suke yi a kewayen dabbobi da daddare? Naga idan wajen dabbobin ma suka je ai su kan babu nasa a ciki. Awakin ammu ne a wajen sai kuma ragunan mazan gidan da suke kiwo. Wata zuciya ta bani kada satar dabbobi suke yi, ko kuma su yi musu illa. Don hakan ba wani abu ba ne a cikin abin da za su iya aikatawa. Daga su ‘ya'yansu ba su da wani mutunci da tausayi. Ni kaɗai sai kuma Allah na san bakar izayi da nake sha a hannunsu. Dan ma wai a hakan ba sa min wani abu, saboda a wajen amma baba ya danƙa ni lokacin da ya kawo ni gidan ina ‘yar ƙarama. Kuma suna shakkata ita da kayanta. Kaina na ɗaga kaɗan ina leƙawa don na ga wace akuya za su ɗauka. Sai dai ga mamaki na ba akuya suke ɗauka ba. Rami suke yi a wajen suna binne wani abu da ban san menene ba. Can kuma sai na ji Inna Ramma ta fara magana. Ke fa hakan ma mun yi da gaske. Da tuni ‘ya'yanmu suna nan a zaune ita kuma ta yi aure. Da aikin gaba mu yarda da zancen ‘yar boka ba. Da ta ce mana muddin wannan ‘ya tana gidanmu to ‘ya'yanmu ba za su auri ba. Ɗazu fa kamar na ji yana cewa inna wai gonarsa zai siya da kaiwa Goje kuɗin. Ya fasa bashi ita. Ki ji kayan bakin asiri da uwarta ta yi mata na farin jini ya yaye, ta hana ‘ya'yanmu masu tasowa aure. Iyi kuma fa, bare ni mai yara ƙanana, ai dole na tashi tsaye. Ki ga shekarar da muka yi mata maganin shikenan sai ‘ya'yanmu suka fara auruwa kamar ana musu ruwan mazaje daga sama. Da ko ita kaɗai ake gani da gashi a gidan nan, kallon maza suke yi wa ‘ya'yanmu. Yanzu dai mun gama da wannan. Muddin yayi aiki to baban sa Hajjo ba zai sake yin wani magana fasa aurenta da Goje ba. Su je can idan ma babbaka ta zai yi ya babbaka ta. Ita ma Dijan munafuka, sai ka ce ba da ita aka haɗa baki lokacin da aka yi mata maganin farko ba. Saboda ta ga duk samarin ‘ya'yanta ita suke so. Yanzu kuma dan ta ga duka manyan ‘ya'yanta sun ƙare shine ta ce wai ba ruwanta. Wallahi ƙarya take yi. Ke dai bari Asiyanta ta taso yadda take ji da yarinyar nan. Tun yaushe za ta tashi tsaye idan ta ga ba za ta auri ba?
To yanzu idan baban sa Hajiya ya ki aurar da ita ga Goje, ya zamu yi kenan? Wallahi in dai wannan kam ya karye, to haukata ta zan yi. Yarinya jarababbiya ga kyau kamar manya irin na uwarta. Ke da ba mu kauda uwarta ba, ai da yanzu ba za mu samu kansa ba. Yanda yake son ta kamar zai mutu? Maza ai munafukai ne. Ko ita ma mu aika ta wajen uwar tata ba? Duk da dai ban san zinarin ba, amma idan haka take kamar yarta kam dole zai zauce a kanta. Haka suke da kira kamar su suka yo kansu? Za kuwa mu canza mata kamanni. Ke ni fa na tsani yan nan. Menene ba mu gani ba a wajen baban Hajji a kanta? In dai wannan karan bata bar gidan nan ba, to kuwa za mu yi babban asiri. Idan ma Dija ce yanzu take son kare ta, to da ita za mu haɗa. Ban gama jin mummunan labarin da suke ba na sulale a wajen, saboda yadda kafafuna suke rawa, san ba zan iya gama ji ba. Hawaye ne kawai yake zirara daga idona, yayin da dukkan wani abu da yake amfani a cikina ya ɗauki yajin aiki na wasu daƙiƙu. Tun ina jin hayaniyarsu da shewarsu har na daina ji, da alama dai sun bar wajen. Na daɗe ina zargin mutanen gidanmu da ba su san Allah ba, amma yau kam na tabbatar. Gari ya fara haske, asuba ta gabato. Kafin na bar wajen na nufi ɗakinmu. Ikon Allah ne kaɗai ya kai ni ɗakin. Da na kwanta ma ba bacci na yi ba, zuru ne har a salatu ta yi. Dan kwalin da nake yin sallah da shi na ɗauka, na fita daga ɗakin zuwa inda nake sallah. A can ne ƙofar wani babban yayanmu inda ya gina ƙofarsa, amma bai yi aure ba. A wajen nake sallah, saboda ɗakin mu kamsan ba zai yi sallah ba. Bayan na idar da sallah na daɗe ina roƙon Allah kamar yadda na saba. Yau kan ban yi karatun Alkur'ani da yawa ba, saboda yadda bacci ke fuskata. Ban samu damar komawa ɗaki ba, a nan bacci yayi awon gaba da ni. Zafin rana ne ya fara cin ƙafafuna. Hakan ya sa na tashi na zauna. Safiya ta yi ashe har rana ta fito ban sani ba. A jiya zuciya na yi, dan ma yau ba ni ce da yin wanke-wanke ba. Shara kawai zan yi sai ɗora abincin siyarwar Ammi. Da haka cikin nutsuwa na tashi na ninke abin sallar tawa na bar ƙofar. Motsin mutum da na je sa na ɗaga idona. Da yaya Musbahu na haɗa ido yana tsaye yana kallo na. Risina ne na gaishe shi. Yana da mutunci shi kam sosai, don ko hayaniyar gidan bata wani dame shi ba. Shi ne babban ɗan Ammi. Yayi diploma yana koyarwa a makarantar sakandare ta garin. Sumaima, lafiya kika zo nan kina bacci? Na dawo daga sallah na ga kin yi bacci a nan. A ba komai, kawai bacci ne ya ɗauke ni. Oto, ki haƙuri fa da abin da baba ya miki, kin ji? In kika jure komai zai zo ya wuce, kin ji? Yau ma na yi masa magana a masallaci, amma sai ya hauni da faɗa. Kuma jiya da muka yi magana ya ce zai bashi kuɗin ya fasa aura miki shi. Amma kuma yau da asuba ya dage sai ya aura miki shi ɗin, abin ya bani mamaki. Idona ne ya ci ciko lokacin da na ji abin da yayi Musbahu ya ce. Maganar da sai innaran ma suke yi jiya ce ta faɗo min a rai. Wato sai yayi Musbahu ne suka tausashe shi akan kar ya aure da ni ga wancan dodon. Har ya yadda, su kuma waɗannan matan suka sake juyar da kansa. Saurin share hawayen idona ne tare da jijjiga masa kai. Ba komai ya Musbahu, in hakan shine kaddara ta bani da zaɓi illa na rungume ta. Dama dole bawa ya da kaddara mai kyau ko akasin haka. Har na zo fita daga ƙofar ta sai sake yi min magana. Ki je Ammi tana neman ki. Ga wannan kuma ki ɓoye ki dinga siyan koko. An bani albashi na ne jiya. Ya faɗa yana miƙo min ₦500. Wani kuka ne ya taho min lokacin da na sa hannu na karɓa. Wannan karan ban tare shi ba, ne ta kunza kayana. Tun yana rarrashi na har ya bari ya bar ƙofar. Allah ne kaɗai san yadda nake ƙaunarsa cikin ‘yan uwana da kuma yadda yake burge ni. Shi kam ya fita zakka a gidan. Har na isa ƙofar Amma ina kwarara masa ruwan addu'a ta samun nasara a raina. Allah ya haɗa shi da mace ta gari ba irin matan gidan nan ba. Dan na ga tun daga kan iyayen har surukan kamar an cakuɗa an raba su haka suke. A baranda na same ta tana tsince shinkafar da za a dafa in an jima. Wajen kace-kace da miyar tuwo da kuma kunu. Inda yara suka yi kace-kace da shi lokacin da suka karya. Gaishe ta ne kafin na leƙa ɗakin innaran ma ita ma. Tana masifa da yaranta suna rashin ji. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta amsa min, kaman ba ita ce ta gama faɗin kalaman da mutumin da ya san zai mutu ba zai furta su ba. Na ɗauki tuwo na na ci, na kai kwanon wajen wanke-wanke. Bishira da Asiya ne suke wanke-wanken, ‘yan Ramma da kuma Ammi. Bishira ta harare ni sanda na ajiye kwanon, cike da tsiwa take faɗin. Wai mutum ba zai ci abinci da wuri ba dan mulki? Sai an kusa gama wanke-wanke ya kawo kwano? Kunnanta na riƙe ta ɓangaren da nake, dan abin ya yi min ciwo. Yarinyar da idan auren shekara 12 zan yi, sai na kusa haifarta, take faɗa min wannan maganar. Ke wato kin iya rashin kunya ko? Yaushe ne ma kuke wanke-wanken? Naga sai ku kai sati ba ku yi ba ni nake yi, dan na fara baku shine har kun fara yi min tsiya ko? Magana inna Ramma na jiyo daga bakin ɗakinta lokacin da Bishira ta kwala ihu kamar ina zare mata rai. Sakar mata kunne ‘yar gadon marasa mutunci. Bakin cikin me haka da za ki cire mata kunne? So kike ki nakasta ta yi zaman gida kaman ke? Sakin kunnen nata na yi yayin da maganganunta ke min zafi a rai.
Kallon baki ishe ni ba na yi mata kafin na ɗau tsintsiya na fita share harabar ƙofar tamu. Duk abinta dai na san ba za ta dake ni ba. Da dai ta dake ni, komai ma ta yi min. Amma yanzu na wuce doka, sai dai ta yi min muguntar ɓoye ko asiri. Abin da ya faru ma ya faɗo min a rai, hakan ne ma ya sa ni nufi kewayen dabbobi kamar da niyyar cewa shara zan yi. Akan wajen da suke binne-binnen ido na ya sauka. Tabbas kan ba mafarki nake ba. Jallilan ƙafafuna ne zuwa wajen. Tsugunnawa ne ido na kyam akan abin da ƙarfi da yaji yake sarrafa ni da gidanmu. Har na saka hannu zan tone sai kuma na tuno maganganunsu. Wataƙila ma in na tone asirin ya karye. Baba ya gane kuskuren da ya yi a caca. Har ya nemi kin aura mun Goje. To amma su in na ramma fa, za su bani na ci gaba da zama har na samu miji daidai da ni ne aure? Tabbas ba ƙaramin aikinsu ba ne su aikata abin da suke ikirarin faɗa. In kuma yanda suke faɗa gaskiya ne na tarewa ‘ya'yansu farin jininsu wanda na san boka ne ya faɗa musu don ya ci kuɗinsu. To zan tursasa an mu sake cutar da ni muddin akan ‘yarta ne Asiya. Wanda hakan zai zama abu ne da ba zan so ya kasance ba. Mai da ƙasar da na fara tonewa ne na binne wajen cikin sanyin jiki. Na zaɓi barin gidan kawai, ko ma me zai min yayi min, Allah ne ke riƙe da ni ai. Wuya kuma ba ta kisa sai kwana ya ƙare. Na tashi na barbaje ƙasar wajen tare da share wajen. Ban yi niyya ba, amma idan ban yi ba za su yi tunanin na ga abin da suka yi jiya. Wannan wace iriyar rayuwa ce? A ce wai asiri aka yi maka, amma ka kwamaci ka bashi ya hau kanka? Ke duniya. Sai da ya daidaita hasken a cikin idonsa kafin ya buɗe idon duka. A kwance yake a inda ya suma jiya, wato cikin bukkar. Yunƙura ya yi babu salati bare godiya ga Allah. Ya karkaɗe jikinsa daga ƙurar da ya yi, kafin ya fito daga cikin bukkar ya yi wata miƙa. Ido ya haɗa da karnuka guda uku, murtuka murtuka a kwance a filin wajen. Suna kallon ya fito suka nufi inda yake. Fito ya duka suka amsa masa kamar sun ji me ya ce. Hanyar da za ta kai shi cikin gari ya nufa, kansa tsaye yana tafa suna take masa baya. Yanda yake baki fuskan nan duk gashi, su ma duk haka suke. Duk hanyar da ya bi yana matsawa suke harɗa samari. A wajen mai shayin unguwarsu ya zauna akan benci, su kuma karnukan suka tsaya a bayansa kamar wasu fadawa. Kai Iliya, yiwo min haɗin shayin nan da kake min ka gana juye shi a cikin nan nawa. Dama murya a shaƙe ta kuma haɗu da tashi daga bacci. Banda hamami babu abin da yake yi. Amma hakan ko kaɗan bai dame shi ba. Haka wanda yake gefen shi ma ko me zai yi bai isa ya ce ya dame shi ba. Ido suka haɗa da Iliya wanda yake ta aikin juya shayi daga wannan kofi zuwa wancan. Amma Goje, wata na 5 fa ya taru a kanka ko kwandala baka rage ba. To dole sai na rage ko da ba ni da kuɗi iye? Kai akan shayin zaka dinga tsayar min? Idan ba za ka yi min haɗin ba ka faɗa min na ji. A haba, ba haka ba ne. Kawai dai nima kuɗin hannun nawa ne ya kaga, ba na son jin wannan murya taka mai kama da 'yan 50. Haɗo min shayin ka samu taska anjini ya rage maka wani abun. In kuma ka sake magana zan baje rumfan nan yanzun nan. Ka fi kowa sanin bana son ƙorafi. Tam. To shi kenan Oga Goje, bari na gama sheƙa wa Idi tukunna. Wane ne kuma Idi? Goje ya faɗa yana duban mazan da suke zaune a wajen. Wani tsamurarre a gefe Iliya ya nuna wa Goje. Suna haɗa ido ya saurin kawar da kai tare da cewa, "A haba, ba komai Iliya, haɗa masa zan jira ai." Yana faɗa muryarsa na rawa. Ganin har yayi magana Goje bai daina kallonsa ba. Kai ɗan garin nan ne kuwa? Ban san ka a nan yankin ba. Ka san ni? Goje ya tambaye shi yana ƙare masa kallo kamar ya ga ɗan ƙwaro. Eh, to rani na zo. Wannan shine karo na na farko, wata na guda kenan a garin. O to, in kana da dabbobi ko wani abin muhimmi kar ka bashi a waje har zuwa dare. In ba haka ba ya zama na bayan Allah. Sannan idan faɗa ya kaure a lungun ku ka ji ƙarar wuƙa, to kar ka fito. Ina tausayin ka shi yasa na faɗa maka. Daga kai yayi alamar yaji. Suna cikin maganin ne Iliya ya miƙo wa Goje ruwan shayi tare da yankan biredi. Ya karɓa ya kurɓa makwat sai da ya yi rabin kofin kafin ya yanki biredin ya tauna. Kafin ka ce me ya tashi da shi, wata gyatsa ya kana ya miƙe daga kan bencin. Sai gobe kuma. Duk a tare mutanen wajen suka amsa da a sauka lafiya. Cikin gida ya nufa yana haɗa hanya. Wata ajiyar zuciya suka saki a tare, kama wanda aka ba su horon ɗauke numfashi idan ya tafi su sauke. Kai Iliya, wannan ɗin waye shi? Shi ma a unguwan nan yake? Ili ya faɗa yana zaro ido. Hassan na hankalinsa bai koma daidai ba da ganin Goje. Dariya wani saurayi a gefensa yayi, kana ya ce, Goje kenan kake ji. Watansa guda kenan baya cikin garin. Jiya dai muka gan shi ya dawo. Baka da labarin sun yi caca ne shi da baban su Ubaidu? Ya cinye shi ya ce ya bashi kuɗinsa, shi kuma ya ce bashi da ko sisi? Da ya ga yana shirin yanka shi ya fanshi kansa da ‘yarsa. Yanzu haka yana nan mun zuba ido, wai wani satin za a ɗaura aure. Kai! Yarinyar nan kuwa ga kyau ga hankali. Wai a rasa da wasa a haɗa ta sai Goje, an cuce ta wallahi.
Kai mutumin fa na ji kishin kishin wai idan asiri ma aka yi masa baya kama shi. Gashi da wani ɗan banzan ƙarfi. Sarkin garin nan ma shayin hora shi yake yi. Shi yasa idan ya ci kayanka, yanda ka san ya ci kayan uwarsa haka yake yi. To kai baka da labarin abin da ya yi batan zana babu shi babu alamunsa? Na fa ji har da shi a wayanda suka balle masana'antar shinkafa ta garin nan. 'Yan sanda sun zo kama su suka kashe guda biyu. Amma su ma fa sun kama barayin guda uku. An kama shi an kulle shi, amma ba mu san me yi wa shugaban fursunan ba da kansa ya sako shi. Wannan mutumin ai ya wuce yadda kuke tsammani. Kai, ku bar zancen nan haka. Tunda muna nan da shi zai ga komai ma. Ni ya batun honorable ne. Kuna ga zai ci siyasan nan kuwa? Na ji an ce ya raba mashina 50 a garin nan. Raba da mu da wannan barawon, ko tsafi yake da tsohuwar jaba ba zan dangwala masa ƙuri'a ta ba wallahi. Haka suke barayin banza, suna zaune a ofis suna satar kuɗin mutane da biro. Shiru baka jin ɗuriyarsu sai siyasa ta zo tukunna. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima!